Hey, turƙash! Asirin Samira ya riga da ya tonu a cikin ƙayataccen shirin nan mai dogon zango mai taken suna Garwashi. Domin fa a yanzu haka wato Samira tana waya da mahaifiyarta, sannan kuma tana sanar da ita yanayin abubuwan da yake faruwa, kan cewa wato Mudan yakan yi waya da Asma'u a gabanta ba tare da yana jin kunyata ba. So wannan shi dalilin da yasa ta gaya wa wato mahaifiyarta kan cewa ya kamata ta kara wato komawa wajen boka ta ji me ke faruwa. Sannan kuma ana kan wato wannan gaba ne mun san da cewa Baba Sabuwa ta shigo wannan gida kuma ta yi wa ma Samira sallama, amma fa ina, Samira bata ji ba, duba da ganin cewa hankalinta yana kan waya. So a daidai wannan lokaci ne kawai Baba Sabuwa sai ta ji wato Samira tana cewa lalle babu shakka ya kamata a boka ya kare mana aiki akan wato matsiyaciyar Baba Sabuwan nan, wanda Baba Sabuwa ta yi mamaki sosai da sosai, sannan ta ji takaicin jin wato wannan magana. Haka zalika Baba Sabuwa a yanzu haka dai ta fahimci cewa Samira tana bin bokaye, sannan kuma duk wani abu da take yi akan wato yayan Mudan ashe ba tsakani da Allah ba ne. So wannan zagi da wato Samira ta yi wa Baba Sabuwa ya matuƙar ɓata wato mahaifiyar a Mudan rai. Kuma mun san da cewa a yanzu dai haka babu shakka Baba Sabuwa za ta iya amincewa kan cewa Mudan ya je ya auri Asma'u. Dama mun ba manta ba, a baya mun san da cewa Samira ita ce wanda take hura wutan abin. Samira ita ce wanda ta sa wato Baba Sabuwa ta tsani Asma'u. So kun ga kenan a yanzu haka gashi kuma Baba Sabuwa ta riga ta san asalin abin da yake faruwa. Ashe Samira ta kasance mace ce wanda take bin bokaye, sannan kuma ashe mace ce wanda ba wai tana son yaya Mudan ba ne tsakani da Allah. So already mun san da cewa maganar Zubaida ya riga da ya kau, domin a yanzu dai haka hankalin Samira a kwance yake in dai har akan maganar wato Zubaida ne, domin mahaifiyarta ta ce mata ta yi shiru da wannan magana, duba da ganin cewa boka ya ce an riga da an gama da wato wannan shafin. In dai Zubaida ne, babu Zubaida, wato babu yaya Mudan, an riga da an gama da su, an riga da an farraka su. So me kuke tunanin cewa zai faru a yanzu haka da wato babar yaya Mudan ta san halin da ake ciki, sannan ta gane cewa Samira munafuka ce? Haka zalika ta fahimci cewa a yanzu haka ashe ita ma fa karan kanta Baba Sabuwan ba a ƙyale ta ba, ashe ita ma karan kanta ana yi mata asiri. So me kuke tunanin zai faru da har wato asirin Samira ya tono a yanzu haka? Sannan kuma muka tsallaka ɓangaren Asma'u, Asma'u fa ta gaya wa wato Kasim kan cewa tana so ta bar wannan kamfani, duk da dai mun san da cewa Kasim ya bata haƙuri, sannan kuma Kasim ya ce mata, na fahimci cewa Asma'u ni ne nake son ki, amma ke ba kya so na, sanadiyar wato kawai dan Hajiya ta zo ta kawo Sa'ida kan cewa tana so ta fara aiki a wannan kamfani, kawai sai ki ce za ki bar wato aiki. Mun san da cewa a Kasim ya yi yayi da Asma'u kan cewa ta gaya mai shin me yake damunta, amma kuma ina, Asma'u fa ta ƙi. Kuma daga ƙarshe bayan wato sun gama magana, sai Asma'u ta ce mai, ka gani, ka kai ni gida domin ina da mara lafiya. Duk da dai mun san da cewa Asma'u wato bata gaya mai direct abin da yake faruwa akan wato wannan kanwa nata Salamatu ba. So amma dai bayan ta riga ta koma gida, mun san da cewa Asma'u ta kira yayan Mudan, sannan kuma ta sanar da shi kan cewa fa tana so a su haɗu. Sannan yayan Mudan ya fahimci cewa kamar Asma'u tana cikin damuwa, duk da dai ya tambaye ta, amma kuma Asma'u bata gaya mai ba. So amma mun san da cewa idan har sun haɗu wato face to face, za ta iya gaya mai asalin abin da yake faruwa. So amma dai Asma'u maganar gaskiya shine tana cikin damuwa. Kuma babu shakka Asma'u ta buɗe baki ta gaya wa Salamatu kan cewa a yanzu dai haka akwai wato wani kuɗaɗenta da yake wajen yayan Mudan. So saboda haka ya kamata ta karɓo wayannan kuɗaɗe, sannan kuma wato a kai ita Salamatin asibiti. A yadda wato Salamatu ta ce yanzu a Asma'u, lalle babu shakka bai kamata ki karɓo kuɗinki ki rusa kuɗinki ba. A yadda ita kuma Asma'u take ganin cewa fa in dai har akan rashin lafiyar Salamatu ne, ya kamata a ce ta karɓo wayannan kuɗaɗe, sannan kuma wato ta biya mata kuɗin magani da su. Duk da dai yaya Mudan a yanzu shi ma haka yana wato shirin siyawa Asma'u wato wani kadara ne, ba tare da ya san cewa tana so ma za ta karɓi kuɗin ba a yanzu. So wannan shine kaɗan daga cikin abin da yake faruwa a cikin wato wannan ƙayataccen shiri. Sannan kuma a yanzu haka gashi dai mun san da cewa Hajiya ta riga ta shiga wato cikin mawuyacin hali, domin fa ta yanke jiki ta faɗi. Duk yadda wato alamu ya nuna shine fa kamar Hajiya wato ta kamu da ciwon zuciya. Kuma mun san da cewa wannan ciwon zuciya da ta kamu da shi, lalle babu shakka Kasim shine wanda ya sata. Wannan shi dalilin da ya sa wato yayan Kasim yana zaune yana shan sigari, direct wato a matar da take aiki a gidan wato su Kasim ɗin ta zo ta gaya mai abin da yake faruwa. Sannan kuma sai suka shiga cikin wato wannan gida da sauri domin su kai wa Hajiya ɗauki. So Hajiya mun san da cewa dolen doliya ciwon zuciya ne, kuma Kasim shine wanda ya Ja mata wato wannan ciwon zuciya. Sannan Sa'ida a yanzu haka da ta fahimci cewa Kasim baya son ta daga lokacin da aka kai ta wato wannan kamfani, ta fahimci haka. Sannan kuma an bata da wato duk wani labari akan Asma'u, sannan an gaya mata kan cewa fa Asma'u asiri take wa wato a Kasim. Wannan shi dalilin da yasa bayan wato Sa'ida ta koma gida, direct ta je ta samu mahaifiyarta, ta ce ba ta ƙara zuwa wannan kamfani ba, domin fa Kasim ba son ta yake ba. Ashe ga abin da ya faru. Sannan a baya an so a ɗaura wato auren Kasim ne da Rufaida, wannan koɗaɗɗiyar. So amma a daidai wannan lokaci, sanadiyar an san da cewa wato Kasim ya nuna baya santa, sannan kuma Kasim ya nuna cewa zai shiga cikin matsala. So wannan shi dalilin da yasa aka fasa wato wannan aure. Sanadiyar ita kuma wato a mahaifiyar Kasim ta san da cewa Asma'u tana mai asiri. So wannan shi dalilin da yasa direct wato aka zo ake neman a haɗa shi da wato ita Sa'idar. Sannan Sa'ida ta gaya mahaifiyarta kan cewa a daidai lokacin da wato mahaifiyar Kasim ta zo, wannan shine abin da bata sanar da su ba, ta ɓoye musu wato wannan magana, a yadda ita Sa'idan ta ga cewa gaskiya ya kamata ta daina zuwa wannan kamfani. So amma kuma mahaifiyarta ta bata haƙuri, sannan ta ce mata ta ci gaba da zuwa, babu matsala, bara ta zo, za su yi magana. Idan har wato ta shigo ciki ta same ta, za su yi magana. Sannan kuma a lalle babu shakka akwai hanyar da za su bullo wato wannan al'amari. Ba mu san abin da zai faru ba. Amma kuma wato in muka koma kan fatun su Zubaida, a yanzu haka dai su Zubaida insha Allahu maybe za su iya tsira, maybe za a iya kuɓutar da su, sanadiyar an kama asalin wato wa'inda suka saci wannan kuɗaɗen wato na Bature, kuma ashe su ne wa'inda suka sa a harbe shi. So amma kuma ba su suka kashe shi da wato hannunsu ba. So amma maganar gaskiya, kun ga kenan yanzu su Zubaida wato za su fita daga a wato ɓangaren hukumar wato 'yan sanda. Sharrin da ake musu a yanzu haka za a wanke su. Me kuke tunanin zai faru? Me ra'ayinku? Za mu so ku rubuta mana a comment section. Anan muka zo ƙarshen wannan video. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmuwar da kuke bamu. Mun gode.